Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda aka saukar da Qur'ani a cikin sa, wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin sa, wannan shine Laraba suke kira sila. Wato kamar ka ce ka zo in aike ka gidan nan da na aike ka jiya, ka zo in aike ka gidan da na aike ka jiya. Wannan gidan da na aike ka jiya ita ce sila, tana nuna cewa inda za a aike ka yau shine gurin da jiya ka taɓa zuwa, ka san shi, ba wani guri ba ne da baka san shi ba. Da haka ita sila koyaushe ana kawo ta ne don a sanar da kai abin da ake tuna maka, wani abin da ake zaton ka san shi. Saboda haka lokacin da Allah ce allazi unzila fihi alquran, kamar yana bayyana musu cewa sun san darajar wannan lokaci, domin an saukar da alqur'ani a cikinsa. Saukar da alqur'ani kuma wani abu ne wanda yake da wato girma sosai a tarihin ɗan adam, saboda haka ba zai yi kumanta da shi ba. Duka Larabawa a wancan lokacin da duk waɗanda suka ji labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da abin da ya zo da shi, ko aka taɓa karanta musu Alƙur'ani aka gaya musu cewa wani Alƙur'ani ga wanda aka saukarwa da shi kuma ga lokacin da aka saukar masa, to wani abu ne da ba za su manta shi ba, ba zai yi a manta shi ba. Don haka babban al'amari ne. Don haka Allah subhanahu wataala sai ya sifanta musu Ramadan ɗin, sai aka gaya musu don su ƙara fahimtar wani wata ne. Saka ce watan nan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, ko kuma kun san menene Alƙur'ani, kun sha jinsa, kuma kun san girman sha'anin Alƙur'ani, saboda haka yana da wahala ku manta da wannan watan. Don haka sai aka ba su sifa kamar ka ce ka zo mu je gidan nan da aka doke ka jiya. Kaga ana cewa aka doke ka jiya, ka san wato ba za ka taɓa manta da wannan ba. To ka kuma je gidan nan da aka yi maka karamci, aka girmama ka je aka yi maka goma ta arziki. Wannan sifa ce da za ta sa ka tuno da gidan. To haka ko dai dan a kasancewar abu ne da ba za su manta da shi ba, shi yasa sifar ta zo allazi unzila fihi alquran, ko kuma a dan a tuna musu falalar da take ciki. Falala ce ita ma babba wanda yana da wahala a faɗe ta su manta ta. Don haka kamar ana tuna musu falalar wannan watan ne, shi yasa aka ce allazi unzila fihi alquran. Saboda haka watan Ramadan wanda aka yi masa irin wannan falala, aka yi Allah subhanahu wataala ya yi muku ihsani ba kankani ba a cikin irin wannan wata, ya dace lalle ya zama lokaci ne da za a yi wannan ibada mai matuƙar muhimmanci a cikinsa, mai matuƙar muhimmanci a cikinsa. Ibadar Ramadan, ibadar azumin watan Ramadan ibada ce mai muhimmanci. Saboda haka aka zaɓa mata wani lokaci wanda shi ma yake da girman falala da babban muhimmanci a cikin rayuwar musulmi, saboda kasancewar a cikinsa ne aka fara saukar da Alkur'ani. Abinda ake nufi da unzila fihi alquran, aka saukar da Alkur'ani a cikinsa, ma'ana aka fara saukar da Alkur'ani a cikinsa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin an fara saukarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Alkur'ani shekara ta 41 bayan shekarar giwa, ba da amil fili, shekara ta 41. A lokacin aka fara saukar masa da Alkur'ani, da surat Iqra, suratul Alaq ta fara sauka, musamman ayoyin ta biyar na farko. To kaga wani ɓangare aka saukar a daidai lokacin, ba wai duka Alkur'anin ba, an saukar da wani ɓangare. To amma wannan ɓangaren sai aka kira shi duka da suna Alkur'ani, domin sauran abin da ya sauka na Alkur'anin duk haɗe yake da wannan. Saboda idan wani ɓangare ya sauka a cikin Ramadan, kamar duka ɓangaren ne ya sauka a cikin Ramadan. Shi yasa aka ce Alƙur'anin an saukar da shi a cikin Ramadan, duk da cewa ba duka abin da ya sauka a cikin Alƙur'ani ya sauka daidai a cikin Ramadan ba. Ba wai sai Ramadan ya kama ba Alƙur'ani yake sauka, amma farkon ayoyin farko da suka sauka na Alƙur'ani sun sauka ne a cikin watan Ramadan. Saboda sauran ayoyin da suka zo baya wanda aka saukar da su ko a Shawwal ko a Zulhijja ko lokacin Annabi yana Zulhijja ko cikin wasu watanni wanda ba Ramadan ba, to kamar sun sauka ne a Ramadan, duk hukuncin su ɗaya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kira wa Alƙur'ani da Alkitab tun ma bai zama littafin ba, tun lokacin yana ayoyi ana karanta shi a cikin wato kiraza, sahabbai sun haddace shi ko kuma waɗansu sun rubuta shi a cikin fatu, amma aka kira shi alkitab. Alkitab shine abin da aka rubuta shi a cikin littafi, yana da farko yana da ƙarshe, shine alkitab. Amma Allah subhanahu wataala ya kirawo Alqur'ani alkitab tun kafin ya zama kitab. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, cikin Suratul An'am. Suratul An'am sura ce makkiya.
Kaga ba a ma yi hijira ba, amma Allah ya kirawo shi alkitab. Zalika alkitabu la raiba fi. Wannan farkon suratul baqara. Suratul baqara sura ce madaniya, kuma ita ce farkon sura da ta sauka bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai wajen shekaru da aka kwashe kafin alqur'ani ya gama sauka, amma duk da haka Allah ya kirawo shi alkitab. Saboda me? Saboda alqur'ani daman can a gurin Allah subhanahu wataala a haɗe yake, a haɗe yake. Saboda haka kuma kamar ishara ce Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wannan littafi da ake saukar muku a yanzu, kuna gani ana saukar da aya 2, 3, 4, ko a saukar da wata sura, to nan gaba zai zama littafi ne cikakke. Saboda haka sahabbai da suka haɗa alkur'ani ba wani abu suka zo da shi sabo ba, daman can Allah subhanahu wataala ya kirawo shi haɗaɗɗen littafi.